To, so da yawa za ka ga ana cewa auren sha'awa, auren sha'awa. So da yawa kuma ba ma gane cewar aure na sha'awa ne ko kuwa aure ne aka yi shi saboda ƙauna da soyayya. To wai mai auren sha'awan nan yake jawowa? Bari mu tambayi Modibo. Modibo, me zaka ce game da shi auren sha'awa ne? Ta yaya ake gane shi ko kuma ma ta yaya yake ƙarewa?
Auren sha'awa shi yawanci yana samuwa saboda dalilai. Dalilan samuwarsa, duk da dai ba shine tambayar da ya kamata mu tafi kai tsaye ba, amma dalilan samuwar auren sha'awa: bayyana tsiraici da bayyana gaye-gaye. Mun faɗa a wasu guraren, duk wacce ta cika bayyana gayu da tsiraici, to duk mafi yawan waɗanda za su aure ta, za su aure ta yin saboda sha'awa. Duk abin da ya burge ka, idan ka same shi, burinka ka same shi, ko kana buƙatarsa ko baka buƙatarsa, so shi yake. Shi yasa yanzu mafi yawan lokaci yara suke ta da'awa da soyayya. Za ki da ana cewa soyayya, amma suna buƙatar aure. Ko wannan mijin ya cika abin da ake buƙata a gurin namiji, ko wannan matar ta cika, ba shine damuwarsu. Wata za ta ce wallahi ba shi da sana'a, amma tana son sa. To kaga tana son abin da bata da buƙatarsa. Wanda ba shi da ikon da zai ɗauki nauyin ki, ke ko baki da wata sana'a, baki da yadda zaki, ya zaki? Shi ya saka wannan auren yake tashi mafi yawan lokaci sai yake hawa keken ɓera. Daga ƙarshe duk inda aka je aka dawo dai aure ne za ka zo daga ƙarshe sai kowa ya koka. Mu in ji wani mai gidanmu yakan ce har maƙiyinka sai ya tausaya maka. Duk auren da aka yi don sha'awa, sha'awa zuwa take ta tafi. Kamar yadda muke sha'awar abinci ko wata riga wata ran, ko mu ji ba abin da muka tsana sai shi, to haka sha'awa take ita ma a aure. Duk wanda ya auren sha'awa, duk wacce aka aura domin sha'awa, sanda sha'awar ta tafi, ita ma aurenta ya tafi, ko kuma za a zauna a cikin ƙasƙanci da tozarci. Shi ya saka ake so a gina aure a bisa ƙauna da soyayya ta gaskiya. Ya zama wanda duk ya aure mace, ya aure ta saboda tana da abubuwan da ya kamata a buƙace ta. Yana buƙatar yin auren, yana da kaza. Amma wanda yake yin auren sha'awa, wata ran zai je auren da baya buƙata. Zai je yanzu ya kai shekara 60, ya kai shekara 70, fama yake da lafiyarsa, amma saboda sha'awa sai je ya auren. To sai ya zama shi ya wahala, ita ta wahala. Hakanan wanda zai zo ya irin wannan, mafi yawan lokaci idan dai aka yi shi, abin da yake haifarwa shine da na sani da nadama. Kuma ba laifin kowa ba ne, laifin wanda ya biyo sha'awar ne. Sha'awa shine Larabawa suke cewa hawa, son zuciya, biye wa doron zuciya. Muna tafiya, yawanci zuciyarmu tana raya mana wasu abubuwan da da mun faɗa sai a kai mu gidan mahaukata a ɗaure. To shine sha'awa. Wanda ya saka wa zuciyarsa wannan linzamin, to lallai zai je ta yin aure-auren da ba zai sami biyan buƙata ba, waɗanda ya aura kuma a wahale, ya haifar wa da society yawan zaurawa da yawan marayu da yawan marasa gidan uba waɗanda suke yawo street boy. So sha'awa, duk wanda ya cika nuna sha'awar ki, 'yar mata ko bazawara, tun kan ku yi aure, to ki san fa sha'awa kamar inuwa ce, tana zuwa ne ta tafi wallahi. In ta tafi kuma kina ruwa.